Mutane da yawa suna sakin bidiyo a shafukansu randomly, ma'ana ba su da wani tsayayyen lokaci da za su ce za su ɗaura kaya ko rubutu ko bidiyo ko wani post a kan shafinsu, ko yaushe suna iya sakawa. So ga mutanen da suke son shafukansu su ci gaba, ka fara sanin audience ɗinka, ma'ana mutanen da suke kallon bidiyon ka wani lokaci ne suka fi zama online. Misali, a ce ma kana Najeriya, 'yan Najeriya sun fi kowa kallon shafinka. To sai ka duba wani lokuta ne 'yan Najeriya suka fi samun lokaci su tsaya su ɗau wayoyinsu. Kaga idan ka saki bidiyon ka da rana, za ka ga kan cewa da rana ai mutane kowa yana can yana gwagwarmaya, yana ta kaza kaza. Idan ka saki, ba lallai ka samu views ba. Ba wai ina nufin ka saki da rana ba ka samu ba, amma mafi yawanci irin wannan abun yana hana mutane su sami views, saboda me? Mutane a wannan lokacin ba su da lokacin wayarsu, kowa yana can yana ta bige-bigensa. To ka fara gano wace ƙasa ce tafi kallon kayanka, sai ka saka kaya daidai lokacin da mutanen garin suke da damar kalle-kalle. Amma idan shafin ka ya karɓi, za ka ga kowane lokaci za ka iya sakawa. Amma idan ka saka a lokacin da mutane ba su zama busy ba, za a fi kallon kayanka, ko da a ce ka riga ka karɓi. Daga kan ƙarfe 6 na safe abin da ya yi sama ina sakin kaya. Wani lokacin kuma da rana ma ina saki, saboda me? Ya danganta da yawan bidiyon da nake da su a ƙasa. Idan kun ji daɗin wannan bidiyon, ina roƙon alfarma da ku min sharing, sannan ku follow shafi na yanda za ku san ƙasa mai irin wayannan bayanan. Nagode.